Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Zuma a baki kashi na biyu. Hanki ya fito daga aljihun jeans ɗinsa ya goge zufa sannan ya ci gaba da cewa, Allah sarki babar su. In kina da ƙarfi ki zo ki amshe su, kuma matar da kike cewa na bata su, ai ta fi min ke sau 100,000 tunda ita matata ce ta sunna, ke ƙofa. Ko kin manta kalamin ki gare ni? Ya faɗa yana kallo na. Umar, na tsane ka, bana ƙaunar ka, ka sake ni, na gaji da zama da kai. Ka kwashe gayyar tsiyarka ka tafi da su, bana buƙata. Ya maimaita maganar yana jefa min fitinannen kallo. Laifi ne dan na kwashe ‘'ya'yana? Yaran da ba su cika wata 3 ba kika yaye su, yaran da madara ce ta masu madadi da nonon uwa mai ƙara lafiya a jiki, ba su da kowa sai ni, kamar yadda ni ma ba ni da kowa sai su. Ni ne uwarsu, ni ne ubansu, ni na ci kashi da fitsarinsu. Ke ki faɗi ɗaya daga cikin abin da kika yi masu na jin ƙai a matsayinki na uwa. Haihuwa kaɗai kika sani, shi ma cikin da kika yi barazanar zubarwa. Ba da ban Allah ya duba wahalar da na yi wajen samar da shi ba, da tabbas ya jima da faɗuwa a rariya, saboda wata banzar son zuciyarki shashasha kawai, mai baƙar zuciya da ta fuska, har abada haƙƙina da na yarana ba zai bar ki ba, ki kwanta lafiya ba. Ya ƙarasa maganar cikin ɓacin rai. Wallahi Aisha, ba da ban karamcin mahaifanki ba, da har abada ba za ki kuma ganin yaran nan ba wallahi. Da sai na nesanta ki da su nisa na har abada, sai dai kash, ni ɗin cikakken ɗan halak ne wanda baya mayar da alkhairi zuwa sharri. Tabbas mahaifanki sun min halaccin da ya zama dole ni ma na kamanta, amma fa ki sani Aisha, na tsane ki tsana mafi muni har abada. Ba zan taɓa son ki ba, kuma kada ki saka ran zan kuma saurara ki kamar iwar haka, saboda ayyukan da ke gabana sun fi min ke muhimmanci a cikin rayuwata. Ya faɗa yana mai firfito min da manyan idanuwan shi waje. Kana ya ja kafafun shi da ƙarfi ya bar ni a wurin. Ban kuma jin ɗuriyar shi ba sai ƙara turo gate ɗin shi kurum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da nake ta faman maimaitawa kenan da ƙarfi kuma a bayyane. Kafin ambatan kalmar ne ya bani ƙarfin albatar kalmar ne ya bani damar jan ƙafafuna da suka yi min nauyi na bar ƙofar gidan. Kamar mahaukaciya haka na faɗa cikin gidanmu da kallo. Anti ta bi ni tana min magana amma ban kula ta ba har sai da na dangana da ɗakinmu na kife kaina a gefen gado. Ina rizgar kuka kamar wadda aka ce min yau baba ko anti wani ya rasu. Cikin haka na ji alamun shigowar ta, zama ta a gefe na tana mai kallo na. Wato ke Humaira, haka rayuwarki za ta ƙare a kuka? Kullum na fuskanci in Umar ya zo sai kin shiga wannan hali. To ki buɗe kunnenki da kyau ki je ni. In ma banzan tunanin kike akan Umar, to ki daina, saboda yanzu ya miki nisa. Ya kamata ki kauda hankalinki gare shi. Ki fuskanci abin da yake gabanki. Anti mahaifiyata ta faɗi hakan, fuskar ta babu sukuni. Wani kalulun abu ne ya zo ya tokarin ƙirjina, hannuna na saka na dafe wurin, ina mai kallonta. Anti, ni a yanzu na fi buƙatar ya bani ‘ya'yana ba wai soyayyar shi ba. Ta yaya anti kina kallo gani amma ya je ya aure ya bata su? Na faɗa ina sakin marayar kuka. Sakin baki anti tai tana kallo na gaba ɗaya ta gama cika da mamaki. A'a, to shi dutse ne da zai zauna haka? Tunda ke da kika haifa kin nuna ba kya so, sai Allah ya kawo mai son su. Maganar gaskiya, in ma kishin Umar ke damun ki, ki ma daina, saboda a yanzu ya miki nisa da ba za ki taɓa samun shi ba. Kuka na saka a wannan karan mai ƙarfi wanda ya sa anti ta yi saurin fita ta bar man ɗakin. Na shiga uku. Ni Humaira, me ke shirin faruwa da ni? Ko dai na faɗa soyayyar tsohon mijina ne wanda na san ya min nisan da har abada ba zan kamo shi ba. Komawa ne ma saman gadon da ɓarna kwanta. Ina rizgar kuka. Tsananin tunanin abin da ya shuɗe a baya ya fara dawo min daki-daki kamar haka. Asalin labarin. Sunana Aisha, amma a gidanmu ana ce min Humaira. Ni ce ‘ya ta biyu a wurin mahaifina Malam Yusuf wanda muke kira da Baba, da kuma mahaifiyata Khadija da muke kira Anti. Yaya Imran shine babban ɗa a gurin mahaifinmu da mahaifiyarmu, kuma muna da tazarar shekaru sosai a tsakaninmu domin ya bani kusan shekaru 15 kafin Allah ya bawa Anti wani cikin ta haife ni. Daga ni sai Nafisa sai kuma Auta Anisa. Muna zaune a unguwar Ɗorayi, amma asalin su baba 'yan ƙauyen Tofa ne mahaifansu. Su biyu suka haifa daga babana Yusuf sai ƙanin shi Suleiman wanda muke ce masa Baffa ƙarami. Mahaifiyata Anti ita ma 'yar nan Dawakin Tofar ce, domin auren zumunci ma aka yi mata ita da babana, wanda ita ta kasance diyar ƙanin babansu, uwa ɗaya uba ɗaya. A nan Tofa baba ya fara zama da anti cikin gidansu na gado wanda mahaifinsu Malam Nuhu ya gina ya kuma zauna cikin shi, shi da matar shi Aisha Indo. Har Allah ya yi musu rasuwa sai mahaifina ci gaba da zama a gidan shi, shi da ƙanin shi. A nan anti ta haifi ya Imran da yake ita ce babba cikin gidansu. Ya sa ƙannenta ke ce mata anti, wanda jin haka ya Imran ya taso da faɗa mata hakan. Baba yana zuwa nan cikin Kano sarin kayan gwari, kayan miya. Yana kaiwa can Tofa ya saidar ranar sati ya kuma dawowa ya siya. A nan Allah ya saka mai nasibi har baya kaiwa satin.
Yakan zo ma a kwanaki 2 ya siya ya je ya saidar. Shi kuma ganin shi Baffa yana aikin sana'ar gini ne, ma'ana leburanci. Yawan zirga-zirgar da ta yawa ne yasa Ayya mahaifiyar anti, da yake mahaifin anti shi ma ya rasu, mahaifiyarta ce kaɗai ta rage, sai ƙananta guda huɗu da suke aure su ma a nan Tofar. Ta kira baba ta nemi shawarar shi akan ya kamata ko haya ce ya kama a nan cikin garin Kano ya tafi da iyalin shi saboda ya rage ma kansa zariyar ba. Baba bai masa masa ba. Bai masa ma Ayya ba. A nan ya zo cikin gari ya samu abokin shi, Malam Muhammadu Sarkin Gida, wanda suke aminci sosai da shi. Sarkin Gida ɗan garin Katsina ne, domin sana'ar gini ce shi ma ta kawo shi Kano. Dalilin da yasa ake kiran shi da Sarkin Gida kenan, saboda yana harkar ginin gida ne, yana kuma yin hanyar sama mutane haya. To sun haɗu baba ne lokacin da ya je siyan kayan miya a nan 'Yan Kaba. Shi ma kuma baban ya je sari daga gaisuwa, kuma abin kamar wasa sai ya zame musu aminta. Shawarar Sarkin Gida ya nema akan yana son ya sama mai hayar ɗaki mai sauƙi domin ya dawo da iyalin shi kusa, shi ma kuma yana son ya samu ɗan wajen da zai na sayar da kayan miyan shi a nan, ba sai ya dinga tafiya ƙauye ba. Cikin raha Sarkin Gida ya ce masa, ai kuwa a gidan da nake haya muna da sauran ɗaki ɗaya, in kana so 15,000 ne, sai ka kama a nan Ɗorayi, unguwar Bello. Baba bai yi musu ba, ya amince wa Sarkin Gida, haka suka ranka ya zuwa Ɗorayi. Cikin mutunci Sarkin Gida ya shigar da baba gidan da yake hayar, ya nuna wa baba ɗakin. Ba tare da ɓata lokaci ba, baba ya amince har ya bada kuɗin ɗakin, sai dai ya nemi Sarkin Gida akan dan Allah yana son ya kuma sama wa ƙanin shi shagon da zai na kwana. Murmushi Sarkin Gida ya tare da cewa, baba, ai babu wani abu, akwai shago a ƙofar gidan, dama babu kowa sai ƙanin nashi yana kwana a nan ɗin. Sosai baba ya ma Sarkin Gida godiya, kana ya tafi Tofa, suka ci gaba da shirin su na komowa Kano. Sosai yan uwa da abokan arziki suka yi ta jajanta wa anti na rabuwarsu saboda an saba sabo ba ɗan kaɗan ba. Haka sa anti suka rankayo zuwa cikin garin Kano a nan cikin unguwar Ɗorayi. Abin da zai baka mamaki shine yadda matar Sarkin Gida, wadda za ta ɗan girme wa anti da tazara mai yawa, ta tarbi anti kamar ƙanwarta, aka ta musu girki mai rai da lafiya, kana ta taya anti kintsa kayanta. Sosai anti ta ji daɗin karamcin inna matar Malam Muhammadu, wanda ta ji ana ce masa baba shi ma kamar yadda ake cewa Malam Yusuf mijinta. Zama anti da inna zama ne na san barka, babu wata matsala da take faruwa, kamar zama ne na ‘'yan uwantaka ma. Baba in ya fita wajen kayan miyarsa da safe, shi ma kuma baba Sarkin Gida haka yake fita harkar ginin shi da safe. Ba sa dawowa gida sai dare saboda baba Sarkin Gida ma da Suleiman ƙanin baba suke tafiya aikin. Lokacin Yaya Imran yana da shekaru 9 a duniya. Baba Sarkin Gida da kansa ya kai Yaya Imran makarantar firamare, yana masa wasa. Ka ganka sa'an Umari na, ni ma na kusa na ɗauko shi na haɗe ku waje ɗaya ku zama abokai. Murmushi baba ya tare da cewa, la daman malam kana da yaro? Ani ban sani ba. Wallahi ca nake Allah bai kawo ba. Da na ga gidan babu kowa daga kai sai inna. Dariya baba Sarkin Gida ya kana ya ce, ai ina da yaro na, sunan shi Umari, amma cika daji nake ce masa saboda jarumi ne, na baro shi a gida can ƙauye wajen mahaifina. Yana koyar farauta saboda jarumtar shi. Wannan dalilin ne ma yasa ake ce masa cika daji, domin in ya shiga dawa sai ya ɗauko ɓauna ko dai wani abin na namun daji. Murmushi baba ya yi kana ya dubi Malam Muhammadu. Amma Malam Niko, ina ganin me zai hana ka ɗauko shi daga ƙauyen ka zo nan ka gina masa rayuwa da ingantaccen ilimin zamani da na Arabi. Ina ganin hakan zai fi, ko don yadda zamanin nan namu ya lalace. Komai sai kana da ilimi ake yi da kai. Cewar babanmu. Eh, ni ma haka nake so. To amma fitina ta tsofi, ka san mahaifana sun tsufa, kuma ni kaɗai Allah ya ba su, sai ƙanwata Ramatu. Ita kuma tuni ta rasu ta bar yarinyar ta guda ɗaya. Tana nan 'yar shekaru 2. Wannan dalilin yasa suka ɗauki son duniya suka ɗora wa Umari shi da Nuratu. Kuma mahaifina mafarauci ne, domin shi yake da sarautar sarkin farauta na garinmu a nan Katsina ne. To baya son ya rasu bai da magaji. Hakan yasa ya riƙe Umar wajensa yake fita da shi farauta. Ilimin Arabic ba ni da haufi akan Umari saboda ya yi sauka tuni. Na bokon ne dai babu. Ni yanzu babban tashin hankali na, na san tsoho ba zai yarda na zo da Umari Kano ba, tunda ni ma da ƙyar ya bar ni na zo cinanin nan. Saboda ni da Ramatu kaɗai suka haifa, Ramatu kuma ta rasu sai ‘yarta Nuratu. Ni kuma Umar kaɗai na haifa, kaga ba mu da yawa sosai. Shi yasa suka ɗauki son duniya suka ɗora wa Umari da Nuratu. Amma yaya kake ganin zan ɓullo ma lamarin? Cewar baba Sarkin Gida yana kallon babanmu. Nisa Malam Yusufa ya tare da kamo hannun aminin nashi. Ina ganin ranar sati za mu tafi tare da kai can Katsina. Katsina na wa tsoho bayani sosai yadda zai gamsu, amma kafin nan mu yi addu'a. Sosai baba Sarkin Gida ya gamsu da maganar babanmu. Hakan yasa suka ida cin abincinsu na dare.
Kana suka yi ‘yar hirarsu, sannan suka yi sallama suka wuce ɗakunansu. Haka zaman ya ci gaba har Allah ya nuna mana ranar sati. Ranar Asabar suka tafi can Katsina, a nan wata ƙaramar hukuma ta Bakori, cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye mai yalwar arziki. Sosai tsoho mahaifin Baba sarkin gida, kamar yadda ake ce mai, suka tarbi ɗan nasu shi da abokin nashi. Haka nan Iyatu, matar tsoho mahaifiyar sarkin gida, ta yi ta nan nan da su nan nan da ta kawo musu damun fura nasu na fulanin ƙauye tare da ɗumamen tuwo. Sai da suka ci suka hantse sannan suka yi sallah. Zaman hutu suka yi har zuwa faɗuwar rana. Tsoho ya kuma dawowa ɗakin da aka sauke su. Nan suka ɗan taɓa hira da ɗan nasa. Tsoho, ni kam ina Umari? Cewar Baba sarkin gida ya faɗi hakan cikin son ganin ɗan nashi. Murmushi tsoho ya tare da washe bakin shi mai cike da goro. Ai cika daji yana can dauji ya tafi kaso ɓauna da barewa, saboda gobe muke saka ran za a bikin auren ɗan gidan dagacin dawa, shine muke son kowa ya nuna jarumtar shi a nan. Murmushi Baba sarkin gida ya kana ya ce, a'a kai, masha Allah, Ubangiji ya taimaka. Dama tsoho na zo ne akan kaɗan bani aron Umari, ina son zai taya ni wani aiki ne a can Kano, amma zai dawo. Ya faɗa wa tsoho hakan ne saboda in ya ce masa tafiya zai ta dindindin ba fa zai bari ba. Haɗe rai tsoho ya, ko dai ka zo ka tafi man da shi kamar yadda kai nesa da ni, ka bar sana'ar mata gado ka koma can bariki kake zama, baka da ƴan uwa. Duba nan, ko ina danginka ne, amma ka ware kai ɗaya. Babanmu ne ya miƙe ya fuskanci tsoho cike da lafazi mai taushi ya ce yake tausar shi har Allah ya sa ya yarje masa akan za su tafi da Umari, amma ba zai jima ba. Sosai sai baba suka yi murna tare da yi masa godiya. Umar bai dawo ba sai goshin almuro. Sosai babanmu ya mamakin girman Umari, in ka dube shi ba za ka ce ɗan shekaru 12 ba ne, saboda ya girme wa Imran da shekaru 2. Namiji ne ingarma mai ƙirar ƙarfafan maza, dogo ne sosai, mai girman jiki, farin bafulata ne, tas mai mugun kyau na asali ma kuwa. Cikin rashin sabo yake gaisar da su baba, saboda shi bai wani saba da mahaifansa ba, saboda tun daga yaye ne Iyatu ta ɗauke shi. Haka nan baba ya yi ta jansa da labari, shi ko baya wani sakin fuska, daga um sai um haka yake ba su amsa. Washe gari su baba suka juyo hanyar Kano da Umari, wanda shi tafiyar ba ta mai daɗi ba. Sai dai yana marmarin ya ga innar shi, gefe ɗaya kuma yana kewar Nuratu ɗiyar ƙanwar baban shi, wadda suka kusan tashi tare, sun shaƙu sosai ba kaɗan ba. Sun shigo Kano lafiya, a hanyar ƙauyukan Kano suka yi mugun gamo da babbar motar kaya ta haye saman tasu motar. Inda suka samu mugun hatsari, Umar ya kare a cinyar shi, shi kuma babanmu idanun shi ɗaya ya tsiyaye, shi ko baba sarkin gida bai ko shura ba, Allah ya amshi ran abin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka aka ɗebe su zuwa babban asibitin Murtala. Kafin a soma ba su taimakon gaggawa, baba sarkin gida kuma aka kai sa mutuware. Sai da suka yi kwanaki 3 sannan aka samu bakin babanmu ya bada lambar wayar Suleiman Baffa, Baffa ƙarami, aka kira shi sosai. Iyalansu suka shiga tashin hankali. Musamman ina ta katari da gawar mijinta da kuma kallon karayar tilan ɗanta. A take a nan ta faɗi wajen bata motsi. Da taimakon likitoci aka sami inna ta farfaɗo, wanda garin gwaji aka gano tana ɗauke da cikin wata 2. Haka aka sallamo babanmu da filasta a idanun shi, aka yi gida da baba sarkin gida, aka sallace shi zuwa makwancinsa. Su tsoho ba su ji labari ba sai ranar 7, saboda matsalar network da babu a ƙauyen. Mota kusan 5 suka yi da dangi suka taho Kano, sosai tsoho yake kuka kamar babu gobe. Haka nan Iyatu da Nuratu, wadda karayar Umari ta fi komai ɗaga mata hankali. Sai da suka yi sati 2 sannan tsoho ya ce za su koma ƙauye tare da su inna, tunda Umar ya ɗan soma taka ƙafar shi. A nan babanmu ya sa kuka wiwi yana cewa shi kam a bar masa su, zai riƙe su, saboda yana tuna wasiyar abokin nashi na cewa, Yusufa, ni rasuwa zan yi, don Allah ga Umari na. Ka zame mai uba, ka taimake ni, kada ka bar ɗan nan ya koma ƙauye, ka bar shi a birni ya mori rayuwar shi, ko dan ya tallafi mahaifana da mahaifiyar shi. Da ƙyar tsoho ya yarda da roƙon baba, haka suka tafi, aka bar inna da Umari a hannun Allah a kuma hannun babanmu. Umar yana warkewa babanmu ya kai shi makarantar sakandare aji 1, bayan an masa cuku-cuku ya zana jarabawar common entrance tare da Imran. Haka suka taso shi da Imran tamkar uwa ɗaya uba ɗaya, komi tare baba ke musu. Haka nan yake fama da ɗawainiyar inna da anti, wadda take ɗauke ita ma da juna biyu don kimanin wata guda. Rayuwa na tafiya cikin amincin Allah, baba yana samun rufin asirin Allah, gefe ɗaya kuma yana kula da iyalan shi tare da taimakon ƙanin shi Suleiman. Babba ƙarami wanda Allah ya yi masa nasibi ta harkar ginin da yake, domin bayan rasuwar baba Muhammadu sarkin gida, sai ragamar harkar gine-ginen ta koma kan Baffa ƙarami, komai ya zamana na fitowa daga hannun shi.
Cikin wannan ƙadamin Baffa ƙarami ya sai filoti a nan cikin unguwar. Ya fidda ginin waje biyu, a hankali yake ginin shi, lokacin ya kai kuɗin auren Umma. ‘Yar na maƙotansu wadda take ‘yar ɗakin anti, domin hatta zance a ɗakin anti ake yin shi. A haka su Umari suka shiga aji biyu a sakandare. Ranar da suka shiga aji biyu Inna ta haihu, zai ku ga murna wajen Umar kamar ya lashe yarinyar da Inna ta haifa wadda ta ci suna Maryam. Ranar suna Baffa ƙarami shi ya hakika, saboda a wannan lokacin ya ma fi baba samun kuɗi. Ranar da su anti suka tashi daga wannan gidan hayar suka koma gidan da Baffa ya gina, wanda ya ɗakuna biyu a ɓangaren shi, ɗakuna uku kuma a ɓangaren babanmu, na baba ɗaya, na anti ɗaya, na inna ɗaya, sai kicin da ban ɗaki. Ranar da suka koma da daddare aka haifo ni na zo duniya. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Yabba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.